Makarantar Darul Hadith. Mu dai 'yan salafiya, manufar mu ta farko ita ce arruju'u ila alqur'anil azim, dawowa zuwa ga Alqur'ani mai girma, wa sunnatin nabawiyyati sahiha, da kuma sunna Annabi ingantacciya, wa fahmihima ala nahji alladhi kana alaihi salafu salih ridwanullahi alaihi. Da kuma duk sanda za a fahimci Alqur'ani da sunna, to a takaitu wajen takaita fassarar da fahimta a bisa abin da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Akan haka ne muke cewa kanmu 'yan salafiya, akan haka ake ce mana 'yan salafiya. Na haka mu ba ƙungiya ba ce, kuma mu ba ɗariƙa ba ce, sai dai tafarki ne. Wato mun ƙayyade wa kanmu cewa duk wata aya da hadisi, idan muka tashi fahimtar shi, ba za mu ɗauko muta mu fahimtar ba, sai dai mu dubi wacce fahimta ce malaman farko suke a kai. Su ake kira as-salafu salih. Dan kan ka ce mana 'yan salafiya, ba kai laifi ba. Idan mun ce wa kanmu 'yan salafiya, ba mai laifi ba. Sannan in mun danganta kanmu zuwa ga salaf, ba kuskure ba ne, daidai ne insha Allah. Jama'a, kun ji manufa mafi girma ta da'awarmu. Don haka duk sanda wani zai sa ka a ɗaka ko ya kira ka wani gefe guda ya ce su Albani fa suna da wata manufa, ka ce a ai gashi nan sun faɗi from the horse's mouth, sun faɗi da bakinsu. Saboda haka ba sai an sha wahala ba. Mu kuma ba mu da karan magana, bakinmu baya haila, bai zama muna da wata aƙida wai sai dai a ji ta a bakin wani. Mu muke faɗi, mu muke wakiltar kanmu. Wani ba zai iya fassara abin da mu muke nufi ba, don haka muke faɗin abin da yake mu manufarmu da bakinmu. Da haka manufarmu a dawo zuwa ga Alkur'ani mai girma, a karanta shi, a haddace shi, a fassara shi, a san ilmomin shi, a yi aiki da shi irin yadda magabata suka yi. Kaji inda bambancin yake. Don haka don kaga wani yana yin wani abu na ƙur'ani, tafsiri, hadda ƙur'ani, gasar ƙur'ani da kaza, kar ka sake ka ce irin haka su Albani ma suke, sai in kaga yadda namu yake. Mu mun ƙayyade wa kanmu a gwargwadon yadda salafu suke yi. Sannan haka sunna, ba ma aiki da hadisi sai wanda ya tabbata. Duk hadisin da bai tabbata ba, ba mu da buƙatar shi, don in bai tabbata ba ma ba a kiran shi sunna. Idan ya tabbata, za a kira shi sunna. To sannan kuma wajen fassara shi da aiki da shi, to sai mu dubi yaya ne Annabi da sahabbai.